Alhamdulillah, an gano inda Abu Salma yake. Tsawon kwanaki 5 kenan aka nemi Abu Salma aka rasa shi, ɓat ya yi ɓatan dabo.
'Yan bindiga suna nan suna terrorizing mutane, su kashe wanda za su kashe, su sace wanda za su sace, suna wulakanci. Sannan za su ɗauki waya su kira ka da layi, ku yi magana, a yi negotiation, ku faɗa nawa kuke, nawa za ku ba da, nawa za su karɓa, duk da layi. Su ce ka kashe, za mu sake kira, su sake kira an jima. Bandit zai zo ya ɗauki kamera ya sa ya fito ya yi magana, ya zagi gwamnati, ya faɗa duk abin da zai faɗa, duk wulakancin da dai da cin kashi, zai yi bidiyo gashi yana goge bindigan shi. Duk ba a taɓa zuwa an kamo su ba. Sai yau dan bawan Allah nan ya fito ya yi magana, ya ce kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, an bi shi an ɗauke shi. Yau kwana 3 baya nan. Abu Salma, Allah ya bayyana ka, Allah kuma ya kare ka. An ka sani duk inda kake muna tare da kai. In ɗauki ɗaya ɗaya ne, sai dai a kwashe mu gabaki ɗayan mu. Allah ya sa mu dace. Kana cikin addu'o'in mu insha Allah.
Abu Salma dai shine wanda ya yi kalaman nan na cewa duk malamin da ya ce kar a yi zanga-zanga a mambarinsa, to a zunguro shi ƙasa. Wannan kalamai nasa ya tada tarzoma ƙwarai a arewacin Najeriya. Hakan yasa daga baya ya fito ya bidiyo ya ce ya janye wannan kalaman nasa kuma ya ba wa malamai haƙuri. Tun da ya wannan bidiyon nasa na ba da haƙuri, shikenan aka nemi Abu Salma ɓat aka rasa shi. Da farko an fara zargin ko barayi ne ko kuma 'yan kidnapping ne suka yi garkuwa da shi domin neman kuɗin fansa. Amma daga baya abokansa suka bayyana cewa Abu Salma dai yana hannun jami'an tsaro, kuma har an kai shi Abuja ma, sannan a yanzu haka an tura shi gidan gyaran hali.
To, ya tabbata dai an kama Abu Salma, a yanzu haka yana hannun hukuma, amma yana cikin tsaro, yana kuma cikin koshin lafiya. Wanda suke cewa an kidnapping ɗinsa, an yi waye, an yi waye, sun like that dai, duk ba haka ba ne. Wannan ita ce sahihiyar magana. Duk wani kuma dan yi amfani da wannan dama ga masu yin maganganu saka, ya kamata ku ringa gyara lafazin bakin ku ƙwarai da gaske. A dokar ƙasa, chapter 4 section 39 ya ba mu damar da za mu zo mu yi magana, mu faɗi albarkacin bakin ba tare da mun ci mutuncin wani ba, ba tare da mun yi wani abu wanda zai tare hankalin al'umma na baki ba. Wannan shine abin da doka ta section 39 ya ba mu dama. Sannan kuma zanga-zanga babu gudu babu ja da baya, za mu fito zanga-zanga, peaceful protest. Ita ma doka ce ta kundin tsarin mulkin Najeriya ta ba mu dama. Chapter 4 section 30, I mean section 40 shine ya ba mu damar mu zo mu yi assembling ɗin kanmu, mu protest, peaceful protest. Wannan doka ce ta ƙasa. Don haka ba za a dake mu ba, a hana mu kuka ba, za a mare mu ba, kuma a tsinka mana jaka ba. Allah ya ba mu zaman lafiya a garinmu, kuma za mu yi wannan abu ne cikin lumana da kwanciyar hankali, tare da janyo hankalin gwamnati bisa ga abubuwan da aka yi mana wanda muke ganin ba daidai ba ne ba, domin a gyara a samu daidaito. Allah ya ba mu iko ni lafiya mu gama lafiya. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ya ba mu shugabannin mu aikon gyara abin da muke so su gyara, domin mu burin mu shine su gyara. In suka gyara, alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Alaikum rahmatullah. Magana akan Malam Abu Salma wanda yau tsawon kwana 4 ba a gan shi ba, wanda wasu suke zaton an sace shi ne, wasu kuma suke zaton ko accident ne ko na makamancin haka. To dama baka magana akan abin da baka da cikakkiyar sani. Alhamdulillah, mun bincika, Malam Abu Salma an kama shi ne. Da aka kama shi aka kai shi Abuja tsawon kwana 2, daga nan aka mai da shi Kano. Daga Kano probably aka hannanta shi a wurin 'yan sanda, su kuma suka gurfanar da shi a gaban kotu, kotu kuma ta tura shi gidan gyaran hali a Kurmawa Findin a ci gaba da sauraron wannan shari'a. Wato duk wanda ya san tarihi ya san gwagwarmaya tsakanin daidai da ba daidai ba, wannan ba sabon al'amari ba ne. Kuma idan ana tuhumar sa ne akan kalaman da ya yi, wato wanda ya aka yi wa laifin da ya na farko malamai, ya ba su haƙuri. Na biyu ya janye wa'annan maganganun nasa. Wato kowa ya san atifa da kishin al'umma ya sa Malam Abu Salma ya faɗi wa'annan kalmomin, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta alaƙar mumini da mumini yadda take. Manzon Allah ya ce kaman gangan jiki guda ɗaya ne, idan wata gaba ta kamu da ciwo sai sauran jiki ya ɗumama da zazzaɓi. Halin da ƙasa take ciki da al'umma take ciki, ko da kai baka experiencing wannan abun, in dai kai cikakken mutum ne, ka san abin da kake yi, ya kamata ka damu da wannan abu. Sannan muna kira zuwa gwamnati, wato duk lokacin da al'amari irin wannan ya taso, ana duba bakin zaren ne sai a kama, sai a magance wannan al'amari. Domin idan wannan salon na ɗauki ɗaiɗai za a biyo, na rantse da Allah ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Saboda magana ake ta mutane, they are frustrated. Babu wanda zaka ziga a yanzu. Ƙididdiga na UN ya nuna cewa akwai mutane miliyan 80 suna cikin matsanancin talauci a ƙasar nan. Miliyan 80, ba 80,000 ba, suna cikin matsananci, ba normal talauci ba, matsanancin talauci. So a irin wannan yanayin baka buƙatar ma sai ka zuga kowa, baka buƙatar sai ka yi wa kowa ingiza mai kantu. Kuma gwamnati ta san irin abubuwan da za ta yi ta dakatar da wannan abin da ake tunanin zai iya faruwa, idan har da gaske kishin al'umma ake yi, idan har da gaske an damu da al'umma.
Wato an san menene za a aikata domin a kiyaye faruwan dukkan waɗancan haɗuran da ake tunanin cewa zanga-zanga za ta iya haifarwa. Saboda mutane suna wahala. Ba za ka gane mutane suna wahala ba sai ka shiga cikin masu, ka shiga irin locality ɗinmu, kana mingling da mutane. A nan za ka gane ainihin irin abubuwan da mutane suke going through. Mutum ya fito ya expressing ra'ayinsa akan abin da yake kuma shine daidai din, akan abin da aka ɗauki alkawari za a kiyaye maka ranka da dukiyarka da duk wani walwalanka, sai wannan ne zai zama laifi, a daidai lokacin da 'yan ta'adda ga su can a daji suna kama mutane, suna kashe mutane, suna wa mata fyaɗe, suna mai da yara marayu, suna mai da mata zawarawa, ana tada mutane daga garuruwansu. Wayannan 'yan ta'addan gashi nan da su muke kara kaina a wannan kafafe na sadarwa. Dan ta'adda ya ɗauki waya ya yi wa kansa bidiyo, ya zagi gwamnati, ya ci mutuncin gwamnati. Ba irin zagi na rashin mutunci da wayannan 'yan ta'addan ba sa yi wa gwamnati a wannan kafafe na sadarwa, kuma su watsa duniya ta gani. Su kira su ɗauki mutum, su kira su ce za su kira anjima, ba abin da yake faruwa. Kuncin rayuwa, al'umma sun tsinci kansu a wani yanayi wanda wato mutane kamar sun rasa ma hankulansu. Dan na rantse da Allah, ko dabba kai wa rabin abin da ake yi wa 'yan ƙasar nan, wallahi ba za ku wanye lafiya da ita ba. To a matsayin mu na mutane masu hankali shine har aka kawo zuwa ga wannan gaban. Babu inda ya fi mana ƙasar nan, babu inda ya fi mana yankin nan, babu inda ya fi mana garuruwan nan. Saboda haka zaman lafiya, mun fi kowa son zaman lafiya. To amma duk inda kaga an samar da zaman lafiya, to wato an samar da dalilan samar da shi ne da tabbatar da shi. Haka zalika shi ma akasin nasa, baka samun shi haka nan sai wasu dalilai su suke samar da shi. Saboda haka har yanzu lokaci bai kure ba, inda zai nuna maka cewa 'yan ƙasan nan a duk irin bangon da aka kai su, ba wai manufarsu ba ne ta'addanci, ba wai manufarsu ba ne zanga-zanga, ba wai manufarsu, a'a, wannan prior notice din ya ishi gwamnati ta ɗauki matakan da ya dace don kau da irin waɗannan al'amuran. Kuma an san exactly wa za a kama, ba irin wannan ɗaya ɗayan kamun da aka fara ba. An san waɗanda za a kama. Na rantse da Allah, idan aka kama su, maganar zanga-zanga ma ta bi shanin sarki, ba za a sake taso da wannan maganar ba. A kama issue na yunwa, a kama issue na insecurity, a kama issue na matsananciyar rayuwa da aka jefa al'umma. Kai, for now waɗannan abubuwa, a dawo da subsidy. For now waɗannan abubuwan guda uku, wallahi yau in gwamnati za ta kama waɗannan abubuwan ta yi maganin su, to zanga-zanga kuma ta zama labari ko na makamancin haka. Saboda haka Malam Abu Salma, Allah ya bashi mafita. Kuma in Allah ya so ya yarda, za mu yi duk iyakacin abin da za mu iya. Kuma in Allah ya so ya yarda, wannan nasara zai zame ma Abu Salma. Wannan tarihin nasarori da Abu Salma zai samu a rayuwa ba zai cika ba sai ya lissafa da irin waɗannan abubuwan. Matukar zaka tsayu akan damuwar al'umma a kowane layi kake, to dama kamu da ɗauri duk wannan wani abu ne wanda dole ka saba ma da su. To saboda haka Malam Abu Salma yanzu ya fara shiga cikin gwagwarmaya. Dama in dai ka ce zaka damu da al'amuran mutane, irin waɗannan abubuwan duk zaka yi ta haɗuwa da su. Kuma as time goes on, tun abin ma yana damun ka, zai dawo yana ba zai dame ka ba. So wannan ba wai kaskanci ba ne, ba na kasu ba ne, bal ɗaukaka ce ga shi kanshi Malam Abu Salma. Allah ta'ala kuma ya bashi mafita da mu gabaki ɗaya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah kuma ya kawo mana sauƙin wannan al'amari da al'umma suke ciki. Allah ta'ala ya kiyaye mu, ya tsare mu, ya kare mu, ya kiyaye mana mutuncin mu da imanin mu a duk inda za mu tsinci kanmu.